Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin na dandalin matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yake mai da hankali game da al'amuran da suka shafi rayuwar matasa, al'amuran da suke na yau da kullum da kuma abubuwan da za su taimaka musu wajen kyautatuwar rayuwar tasu da kuma kawo kyakkyawan sauyi da ci gaba a cikin rayuwar matasan. Kasancewar matasan ƙashin bayan al'umma, wanda idan suka gyaru al'umma ta gyaru, idan kuma suka ɓace, Allah ya kiyaye, sai a ce al'umma ita ma ta ɓace. Shirinmu na yau insha Allahu ta'ala zai mai da hankali akan ɗaya daga cikin wato maudu'an da ke da alaƙa da wato ɗaya daga cikin sana'o'i na hannu, wato sana'ar ɗinki kenan, wadda a yankin yammacin Najeriya ake kiranta da sana'ar tela. A cikin wannan shiri namu na yau mun samu baƙuncin wasu waɗanda za mu iya cewa fitattu ne a ita wannan harka ta sana'ar ɗinki. Wato a ɓangaren na dama akwai Malam Aliyu Muhammad Usman. Malam Aliyu, muna maka barka da kasancewa tare da mu. Masha Allah. A ɓangare na kuma na hagu ina tare da Malam Izzuddin Sabon Musa.
Assalamu alaikum.
Shi ma duka dai telan ne kamar wato Malam Aliyu Muhammad. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka ambata muku, za mu tattauna akan wato sana'ar tela ko kuma mu ce sana'ar ɗinki. Babu shakka sana'ar ɗinki sana'a ce da take mai matuƙar muhimmanci, wadda kuma take ba da gudunmawa matuƙa wajen wato sanya yanayi mai kyau a rayuwar 'yan adam gabaki ɗaya, ba matashi ba kuma tsoho. Amma galibi waɗanda suke rungumar ita wannan sana'a za mu iya cewa matasa ne, musamman a zamaninmu na yanzu. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, Malam Aliyu Muhammad Usman, za mu so mu ji wato shimfiɗa game da shi wannan maudu'i ko kuma in ce game da ita wannan sana'a ta wato ɗinki.
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Kamar yadda kai magana ka ce wato sana'ar ɗinki sana'a ce mai asali sosai, haka ne gaskiya. Wanda wani sa'in idan muka tashi alfahari a kanmu, mukan ce wato shi tela yana rufa mutum asiri tun farkonsa zuwa ƙarshe.
Haka ne.
Abin nufi a nan shine, yau da zarar an ce an haifi mutum, daga an wanke shi, an ɗan yi masa ɗan gyare-gyaren da za a yi, me za a nema shine abin da za a lulluɓe wannan jaririn da shi.
Haka ne.
Haka ne ko za a nemo sutura a sa masa. Suturar nan idan ka duba mai yiwuwa ta ma tela ne ɗinka ta, ko da hannu ko kuma da wani inji da ake wannan.
Haka ne.
Sannan kuma subhanallah, idan da mutum za a ce yau kwanansa ya ƙare, to shi ma bayan an wanke shi dole a nemo tela ya ɗinka masa likafan da za a rufe shi da shi domin a kai shi wato kabarinsa. Kaga wato sana'a ce mai matuƙar muhimmanci sosai sosai.
Haka ne.
Sai dai wato ita sana'a duk yanda kake daga ciki akan samu abubuwa waɗanda za su daɗaɗa a ciki da kuma abubuwan da za su ɓata.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne ba? Daidai da tambayar ka mai ita a dunƙule kan cewa shin me kake buƙata in gaya maka game da ita wannan sana'ar ɗinki? Shin asalinta ko kuma ko da ke ba za a ce asali ba?
Haka ne. Ko dama idan aka ce shimfiɗa ka ga wato za mu so mu ji muhimmanci ita kanta sana'ar, kuma alhamdulillah, za mu iya cewa a wannan bayanin naka ka ambata mana irin muhimmancin ita wato sana'ar ɗinki. Ko da yake kafin in koma ga Malam Izzuddin Sabo Musa, za mu so ka ɗan ƙara faɗaɗa mana musamman akan abin da ka taɓo na ita wannan sana'a ta ɗinki. Za mu iya cewa sana'ar ɗinki tsohuwar sana'a ce daɗaɗɗiya ga Malam Bahaushe. Duk da cewa Tarihin taguwa da sauran abubuwa da ke da alaƙa da wannan, akwai wato bayanai mabambanta a kai. Amma za mu so mu ji misali ƙarin bayani kan ita kanta harkar ɗinki, musamman a rayuwar Malam Bahaushe.
To ai kamar yadda ka ɗauko wannan bayanin, dama bayani ne wanda kowa ya san shi. Mu dama muna yi wa Allah godiya, musamman arewacin Najeriya. Ai kaga tun kana karanta tarihi za ka ga cewa wato su kansu Turawa tun lokacin da suka zo sun same mu da suturar mu ko? Akwai hikimar da ake yi a yanka tsakiya, bayan an saƙa a sa riga a rufe, ba a yawo dai tsirara. To amma abin da za mu ɗauka dai shine farko, ita wannan sana'a ce an same ta tun zamanin da daɗewa, wanda yanzu ba zan iya kawo maka ba. Ina jin a cikin annabawa akwai wanda dama shi sana'ar sama kenan, akwai mai ƙira, akwai yawancin sana'o'in hannu dama sun gaji haka. Za ga cewa gada su aka tun daga wajen wato magabata. To sai dai kawai alhamdulillah, in ka duba farkon sana'ar ɗinki, da can ya ake yi, yadin ya yake zuwa mana. Da can farko ana kaɗawa ne da auduga, a murza da mazari, a saƙa, sannan kuma a zo a ɗinka da hannu. To lokacin da kuma Turawa suka zo suka gani ya ake aiwatar da wannan abubuwan, su kuma ka san dama haka suke, sai su bazala juhudinsu, sai su kawo wasu abubuwa da su sauƙaƙa wajen wannan ɗinkin nan. Aka zo ana yin sa da wayannan kekunan ɗinki, tun ana takawa da ƙafa, aka zo aka samu da ɗaura masa moto, aka zo kuma ga manyan kekuna ma irin na zamani wanda ake amfani da su a yanzu. So amma almuhim, shi ɗinkin kamata ya mu yi magana akan abin da ya fi muhimmanci a kansa. Menene muhimmanci? Abin da ake samu tatawurat na ɗinkin.
Ci gaba kenan.
Ci gaba.
To kafin mu je ga ita gabar da ci gaban, bara mu koma zuwa ga Malam Izuddin Sabo domin mu ji tashi gudunmawar, ko in ce mu ji tashi tsarabar da ya zo mana da ita. Malam Izuddin, ka ji bayanin da Malam Aliyu Muhammad ya kawo game da ita wato wannan sana'a da kuma muhimmancinta ga rayuwar ɗan adam, ko mu ce buƙatuwar shi ɗan adam da sana'ar ɗinki. A ban sani ba ko akan wannan gabar kana da abin da zaka ce kafin mu je ga jefa wata tambayar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ai duk abin da zan ce a wannan gabar, abokin dan uwana ya fitar da komai, kuma ce yayi bayani akan dangane da abin da ya danganci sana'ar ɗinki.
Haka ne.
Shine sai dai kan wani maudu'in na gaba shi zan iya ɗora wani abu akai.
To idan muka dawo ga ita wannan sana'ar, kamar yadda ka ambata, sana'a ce yadda ya faɗa da daɗɗiya, mai asali, mai tushe, sai dai an samu ci gaba wato da kuma sauye-sauye da ake samu. A cikin wannan sana'a ta harkar ɗinki, a matsayin ku kuma na matasa waɗanda kuke wato amfanuwa da ita, za mu so mu ji ƙarin bayani game da muhimmancinta ko kuma irin alfanun da yake cikinta, musamman a matsayinta na sana'a da za mu iya cewa matasa sun rungume ta.
Gaskiya ne. Sana'ar ɗinki sana'a ce mai matuƙar muhimmanci da alfanu a cikin rayuwar mu ɗan adam, zan ce baki ɗaya. Kamar ɓangaren mu, kamar yadda ni zai kasance kamar sana'ar ɗinki gado ce a wajena. Saboda mahaifina sana'arsa ce. Na taso na ga gidanmu ana ɗinki, mahaifinmu ɗinki yake na maza. Yan uwana ma duk yayyena sun taso su ma sun ga sana'ar, tunda sana'ar mahaifinmu ce, su ma sun ɗora a kai ne.
Na wato kai za a iya cewa kawai tashi ka kafa ka kai keke.
Wannan haka yake, wannan haka yake. Duk kamar dai duk wanda dai taso a gidanmu da ire-iren mu dai matasa ana tasowa dai mun samu mahaifinmu akan sana'ar ne, mu ma muna tashi akan ta ne. Yawwa, mahaifinmu yana ɗinkin maza ne, to ni ma dai daga fari da ɗinkin mazan nake yi. Daga bisani kuma a hankali tafiya tana tafiya, na ajiye wannan ɓangare na kuma ɓangaren ɗinkin mata.
Na'am.
Wannan shi ne.
Masha Allah. Muna godiya da wannan bayani. Za mu iya cewa kenan Malam Izuddin Sabo Musa dan na iya ne ba dan na gada ne.
Gaskiya ne.
Ba dan na iya ba. Malam Aliyu Muhammad Usman, cikin bayanin shi Malam Izuddin da ya kawo, ya yi magana cewa ita wannan sana'a ta ɗinki, wato kamar akwai ta maza kuma akwai ta mata. A galibi yanzu za mu iya cewa kashi 9 na cikin 10 a tufafin da ake amfani da shi a nahiyar arewa ko a yankin arewacin Najeriya, musamman ma da ƙasashen Hausa irin su kamar Nijar da wasu yankunan na ƙasashen Afirka, za mu iya cewa kamar suna amfani ne da kayayyaki irin namu na Hausa. Shin yanayin ɗinkin akwai wani bambanci sosai ne tsakanin ɗinkin su maza da mata, ko dai Duka abu ɗaya ne kuma kowanne amfanin shi, ko in ce amfanuwarsa da ake samu na wajen ƙaruwa ɗaya ne?
To, kafin na baka wannan amsar, zan so maganar da kai wa wato abokina ko kuma ce dan uwana ko ƙanina ko yayana, duk zai iya ɗauka.
Na'am. Eh, na'am. Eh,
Ka tambaye shi irin alfanu da ake samu a cikin ɗinki, wanda na ji ko ya manta ne hankalinsa bai kai kan abin da kai masa tambaya game da wannan.
na'am. Mm.
Saboda ga mutanen da suke sha'awar su koyi ɗinki ko kuma su ga suke wa teloli wani irin kallo na musamman da ake wannan.
Mm. Mm.
Wato a cikin sana'o'i da suke rufa mutum asiri wanda mutum zai samu yana bakin gaɓa ya kai gaci, za mu iya sa ɗinki yana daga cikin gaba gaba da irin a cikin irin wannan sana'o'in.
Mm. Na'am. Mm.
Domin me? Domin amfanin da yake cikin harkar ɗinki.
Haka ne. Mm.
Saboda ɗinki matuƙar ka ɗauke shi, kowace irin sana'a ma misali ta hannu, idan ka sa gabanka in sha Allahu kana addu'a kana yi, za ka ɓulle ka je ka inda kake so.
Haka ne.
So amma ɗinki wata sana'a ce take da amfani mai tarin yawa.
Na'am.
Domin ɗinki duk da irin tashin ɗinsa abu ne wanda yake da musim. Me kuke cewa musim?
Mm.
Yana da season kuke cewa ko mene ne?
Eh, wato yana da zamani.
Lokaci.
Yana da lokaci, zamani.
Haka ne. Na'am.
Yanzu duk mutumin da yake so ya yi karatu a misali, sana'ar ɗinki tana daga cikin sana'a take da amfani mai wacce za ta ba gudunmuwa ka samu kai wannan karatun.
Mm. Mm.
Domin me? Yawancin makarantu da ake zuwa za ka ga da rana ake zuwa, zuwa yamma ko da safe.
Haka ne. Eh.
To ɗinki za a iya zuwa har gida a yi maka magana ko a yi maka waya a baka wannan ɗinkin nan.
Mm. Na'am.
Ka karɓi wannan ɗinkin ka ajiye, ka je ka gama gaba ɗaya harkar ka ta ilimi sannan ka samu lokaci ka zo ka zauna ka gabatar da wannan.
Mm. Ma'ana kenan akwai wata cikakkiyar dama da za ka iya gudanar da shi yanda kake so kuma lokacin da kake so.
Akwai alfanu, akwai dama a ciki. Eh, ƙwarai da gaske za ka juya shi yadda kake buƙata.
Na'am.
Sannan majority za ka ga idan ka samu ɗalibai ko kuma magidanta haka wanda suke sana'ar ɗinki, za ka ji da za ka bibiya za ka ga ɗinkin nan zai musu riga, yi musu wando har da hula ma in yana yi zai yi.
Mm. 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 Kamar idan na fahimta a bayaninka kana so ka ce wato kamar dai kai ɗinki ya maka riga ya maka wando.
Eh, eh. Duk wani tela ma yawancin teloli duk wanda za ka tambaya za ka hira da shi.
Yanzu kamar kai, shekarar ka nawa kana sana'ar ɗinki?
Eh. To a taƙaice dai mu ce mu ɗauka mu bashi 25 zuwa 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 zuwa.
Shekara 25. Ce ba matashi ba ne yake.
A to me matashi? To ai mutane baka sani ba.
Na'am.
Da yawa in muka zo muna irin wannan program ɗin da yake ta ga mun saba tun a Sudan muna wannan.
Eh. Na'am. Eh, na'am.
Mutane suna ɗaukan matashi wai shine mutumin da yake shekara 18 zuwa 20, 25.
Mm. Irin mu dai kenan.
A kai yanzu ai makararre ne kawai sunanka.
Na'am.
Ka gane ko? Wato shi matashi da yawa ina faɗan wannan abun saboda bana mantawa Alfen Wakan muka je Gamboru Ngala lokacin ana zuwa Ngala.
Na'am. Mm. Eh. Mm.
Akwai wani Dr.
Wato
Usman mun je excursion ba.
na'am.
Ya zo yake gaya mana me ake nufi da shabab, shab, me ake nufi da matashi.
Mm. Eh, ko da yake wannan wani maudu'i ne na daban amma dama akwai tattaunawa sannan kuma kowace ƙasa ko in ce kowane yanki da irin wato ma'anar da suke bawa ita wannan ma'anar.
Eh, ai so nake yi haƙuri. Eh, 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 ai kamar shi mai Maiduguri ina sane, ina son baka wannan tukuna ai sai na karya maka gwiwa kan wannan.
Mu dawo yanzu maudu'in mu saboda lokaci. Na'am.
Abin da ake nufi da matashi shine mutumin da ba shi da lokacin kansa. Wanda yana da wani abu ba wai yawanci ka ɗauka daga shekaru ba.
Na'am. Eh.
Kuma na ji ana faɗa dama daga shekara 50 ko 55 zuwa ƙasa irin wannan 20 shine matashi kawai ba wai a ce kai wannan ba.
Na'am. Mm. To haka ne.
To saboda haka mu koma kan me kake cewa.
Eh.
Za mu eh, eh, yanzu ka ga kamar mutumin da yake ya zauna yana da shekara 18 in ya tashi zafi bai san inda za shi ba.
Wato yanzu dai ka fashe kenan. Na'am. Mm. Haka ne.
Sai dai ya kwanta yi bacci ba shi da abin da zai yi, bai sa kansa a wani shagul wanda zai je ya samu ko ya waye ba, sai dai ya zauna kawai kalli waccan motar ta wuce waye.
Mm. Mm.
Yana zaune dai zuciyar ta mutu ba za ka sa shi cikin matasa ba.
Haka ne.
Sai dai ka sa shi a cikin zaune gari banza.
Ok, cima zaune kenan.
Ci ma zo bai zai shi bai zama ma ci ma zaunen ba.
To. Mm, na'am.
Wanda yake dai yake da juhudi zai bazara juhudinsa ya je ya nema.
Mm.
Ya tashi gobe ya je can jibi ya je nan gata yana da aikin da zai yi ya zama busy kawai a larabci yawanci shi ake kira da matashi.
Mm. Na'am.
Ka gane? To saboda haka sana'ar ɗinki sana'a ce wacce duk mutumin da ya ɗauke ta tsakani da Allah ya riƙe ta kuma ya tsaya yayi abin da ya kamata to ba abin da ba za ta yi masa ba a taƙaice.
Mm. Mm. Na'am. Haka ne. Mm.
Yauwa. Sannan kuma sai menene tambayar ka na gaba kake cewa?
Mm. To yanzu bari in barka ka huta kada ka cinye lokaci gaba ɗaya.
To
Na ga kana da abun cewa da yawa. Kada mu maida eh, to ai tunda ka riga ka shafe wurin, bara mu ƙara komawa zuwa ga Malam Izzuddin.
Ai wannan dama tambayar abokina saboda bai faɗi irin alfanun da ya eh, eh.
Malam Izzuddin Sabo Musa, baya da wannan ƙarin bayani da wato Malam Aliyu Muhammad Usman yayi.
Yeah.
Kamar yadda ya ambata harkar sana'ar ɗinki wato tana da alfanu da yawa kuma tana da ci gaba da yawa kuma tana da dacewa da rayuwar matasa.
Yes, yeah.
Musamman ma suna iya daidaita ta domin gudanar da Al'amuransu na rayuwa, musamman harkar ilimi ko neman ilimi. Idan na tambaye ka game da ita wannan sana'ar, a al'ada galibi za mu iya cewa sana'o'i suna samun wato modernizing, suna samun, ana sabunta su lokaci bayan lokaci.
Sabunta su, wannan haka ne.
Kuma a bayanin shi Malam Aliyu Muhammad ya ambata mana cewa kamar ita sana'ar ɗinki tana akwai ci gaba, musamman game da wato su abubuwan da ake amfani da su wajen yin ɗinkin. Ba mu sani ba, ita sana'ar a karan kanta gare ku, ku matasan da kuke kun gaje ta kuma har ya zuwa yanzu kuna taka keke, ba za mu ce kuna taka leda ba. Ya kake kallon wato ci gaban wannan sana'a, musamman a abin da ke da alaƙa da yankinmu na wato Hausawa?
Gaskiya ne. Ita kamar yadda ka yi kawo a maganar kan ci gaban da aka samu dangane da sana'ar ɗinki, gaskiya ne an samu ci gaba sosai, ba kaɗan ba. In ka duba da shekaru ko kamar 10 ne ma ka ajiye su da wannan lokacin, zaka ga an samu ci gaba sosai. Domin zai kasance a baya da ba mu san injin da zaka kasance zaka ɗora ƙafarka ne kawai kai ɗinki normal ya tafi ba.
Haka ne.
To amma yanzu zaka ga ba da daman mutanen mu yanzu an daina amfani da sai kai taka taka ɗin nan, zai zama inji ne zaka jona shi da wuta, zaka yi aikin ka normal.
Haka ne.
Abin da zai ɗauke ka kamar minti 30, yanzu minti 10 ya ishe ka kai abin da za ka yi. To kaga wannan ma babban ci gaba ne.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Wannan shine.
To game da kuma abin da yake da alaƙa da idan muka duba yanzu wannan, kaga har yanzu kana magana ne akan na'urar da ake amfani da ita. Ina nufin yanzu kuma idan muka kalli ɓangaren wato ita sana'ar a zamanance ga malam Bahaushe, shin akwai ci gaba? Misali, ina da keke ɗaya, in buɗe shago ko in buɗe kamfani ko kuma in dinga tunanin cewa na kyautata sana'ar ta zamanto wato kamar wato irin yadda yanzu ake buɗe shaguna, akwai shago ƙarami, akwai supermarket. Shin akwai irin wannan a harkar ɗinki?
A sosai ne. Ai daman duk wani harka na duniya ne, duk abin da yake tafiya da zamani yana da kyau ya dinga tafiya shi ma da zamanin.
To ya kake ganin wannan ci gaban a yankinmu na wato ƙasar Hausa? Shin za a iya cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu kenan?
Masha Allah, alhamdulillah. Bangaren sana'ar ɗinki yanzu, a da zan ce ma mutanen mu kamar Hausa ba mu damu da sabgar ba sosai. A da baya kenan.
Haka ne.
Amma yanzu mutanen mu an karɓi sana'ar ɗinki hannu bibbiyu, saboda an ɗauke ta sana'ar da gaske. Za ka ga da daman mutanen mu da duk ba a damu da sabgar ɗinkin ba, amma yanzu kowa hankalin shi ya koma kan sana'ar ɗinkin, ba mazan ba matan.
Haka ne.
Ai duk abin yayi gaba ɗaya dai an koma kan sana'a, saboda tana da matuƙar muhimmanci da alfanun ɗauke da sana'a ce ta hannu. Ai sosai, kuma mutanen mu suna gabatar da ita, alhamdulillah, tana biya kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Haka ne.
Wannan haka ne.
Jagora. Malam Aliyu Muhammad Usman, na dawo gare ka.
Na gode.
Idan muka kalli jawabin da Malam Izuddin ya gabatar, za ka ga wato ana kai a bayanin ka na fahimci cewa ba a iya Najeriya ka taka keke ba.
Gaskiya ne.
Watakila har da ƙetare ma.
Gaskiya ne.
Za mu iya cewa kenan kai international tailor ne. Ya abin yake? Shin a yanayin yadda kake ganin sana'ar ɗinki tsakanin jiya da yau, musamman kai da ka ja shekaru masu tsawo kana harkar, akwai haske a cikin al'amarin ko kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ta hanyar ci gaba?
Gaskiya ne. To yanzu mu sake dai komawa kan maganar abokina, sirikina ne fa.
To, masha Allah.
Ka gane? Mu ɗau ɓangare guda, mu ɗau nukuta guda uku.
Ma'ana gaɓoɓi uku kenan.
Gaɓoɓi guda uku game da harkar ci gaba a tatawurat na shi ita sana'ar ɗinki. Gaba ta farko ta ɓangaren shi kansa ɗinkin. Da da yanzu an samu bambanci kuma an samu ci gaba nesa ba kusa ba. Da akwai ayyukan da ake yi, kamar a misali abin da ya shafi ɗinkin hannu na riga wacce za ka mata ɗinkin hannu.
Wadda ake yin ta da allura kenan.
Wata za ka je ka kai ta, ba mamaki akalla sai ta yi wata guda, wata 2 ba a gama wannan aikin ba. To a yanzu an samu ci gaba na kekuna wanda idan ka kawo rigar nan, ba mamaki irin ta za a iya ma guda 10 ko 5 a rana ɗaya.
Irin wannan ta sarakuna da ake amfani.
Irin wannan ta sarakunan nan, kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Sannan su kansu wanda suke ɗinki na hannun, da can zarurrukan da suke amfani da shi noma zare ne wanda sai sun tufka shi da hannu, a zauna zaman tufki daban, zaman jiƙawa ya bushe daban, sannan a yi ɗinkin, sannan kuma a zo a murza. To duk shi ma wannan yanzu an samu ci gaba, an samu zararruka na zamani wa'anda za ka zo lokaci kankani za ka sarrafa zaren, sannan ka yi ɗinkin abinda za ka yi cikin sati ba maki cikin kwana 2 an yi wannan abin.
Ka gama.
Kaga alhamdulillah an samu ci gaba akan wannan abin.
Ƙwarai da gaske.
Sannan gaba ta biyu, su ma'aikatan da kamar yadda Malam Izu ya faɗa yake cewa mutanen mu ba su cika yin ɗinki ba sosai sosai, sai wasu ne suke zuwa. Idan ka duba daga shekara irin kamar 10 za mu ce ko 15, za ka ga wasu mutane ne suke tuttuɗowa cikin Najeriya, wanda muna alfahari da in mun kai musu ɗinkuna sai mana kamar mutanen Ghana, mutanen da suka shafi irin wannan ƙasashen dai. Su ne ƙwararru a ɗinki, sun zo sun yi sansani a irin su Fage, su waye da irin su da sauransu dai. Su ne suke zuwa, za mu zo mu a matsayin mu na 'yan Najeriya iyakaci mu huda kayan, sai a ce bari a kai ta Fage, a je ka samu ɗan Ghana ka bashe maka wannan aikin nan.
Ok, irin wannan zubin da ake kenan.
Yawwa, designing ba. To cikin ikon Allah, a sannu sannu yaran mu suna tasowa, sai suka dinga raba. Wasu masu hankali sukan ɗau 'ya'yan nasu masu je su kai su biya. Yanzu idan ka je wannan wajejen zaka tarar yaran mu wanda muka haifa su 'yan Najeriya, yawanci duk su ne suke wannan aikin nan. Wasu 'yan Ghana ma sun mutu, wasu kuma sun koma. Abin da ya zama cewa a tsakanin mu ake yin abin.
Ake mora.
Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce da ci gaba, saboda mun samu daga cikin 'ya'yan mu Hausawa da Fulani da sauransu dai sun koyi wannan aikin kuma ana amfanuwa da wannan abu.
Sun mai da hankali.
Gaba ta uku, da tela wani shagon idan ka je, inda ka san mai gyaran, mai zance ne, inda ka san mai gyaran ƙwarya ko na zaka ce da haka da irin wani ka bar dai wani mai tallan tsummo kare, haka zaka je ga shagon tela.
Haka ne, ma'ana ba tsari.
Ba tsari.
An kafa katako.
An kafa katako, an zo can kudaje sun taru akan kaya, sun yi kashi can, waye da waye.
shashshata
To amma yanzu saboda an samu tatawurat na zamani, ka gani, na farko an samu kekunan da za a aiki da su, sannan kuma yara sun koyi aikin so, sannan kuma an samu yadda za a yi modernizing din shi wannan shagon ɗinkin da za a yi.
Samu ci gaba Haka ne.
Za ka je ka da shagon ɗinki an gyara shi, an sa mai sliding, an sa fanka, an sa ƙwayaye, sannan kuma an yi wajen da za a rataye kaya, a yi art na kayan da za ka zo ka gani. Sannan wani shagon ma an ka je, inda za ka je ka ba da ɗinkin daban, inda za ka je karɓa daban.
Haka ne.
Kaga wannan duk salo ne na haɓaka sana'a da ci gaba da aka samu fiye da da, wanda da ba a yi irin wannan abubuwan.
Haka ne.
Wannan su ne abubuwan da aka samu.
Wato wataƙila wannan bayanin kuma zai iya cewa kamar an ma samu sauyi ko ya samu da sauyi ga rayuwar su kansu telolin.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Sai kuma maganar ka da kake magana kan cewa wato ɗinki kowane ƙasashe da yadda tsarin su yake da kuma yadda cigaban su yake, haka tambaya ko? Kamar ni alhamdulillah tabbas na yi aiki a Najeriya tsawon wasu shekaru da dama, wanda ni lokacin na fara aiki a Najeriya sai an samu fulo akan kujerar da zan zauna.
Saboda ka ƙara tsawo.
Eh, ba na mantawa ko wani yana zuwa ya kalle ni dinga cewa babban tela. Har yanzu ba na mantawa.
Allah
Ta naci ne kuma kafar ta ma ba ta kaiwa. Haka nake zauna nake ɗinkin. To tun daga nan da yake nima ɗin kusan gada zan ce na yi, amma ba wajen mahaifi ba, a wajen babban wanmu, ko da an ce kabirul akh
Eh, wato ya babban ya dai.
Bi manzilatul ab. Ko ba ka ba ne ba?
Ƙwarai da gaske, Haka ne.
Shi a wajensa na koya. Shi kuma baban wannan shi ne ya koya wa wanda ya koya wa babban wanmu aiki, sannan ni kuma na koya.
To wato dai tattaunawar ta yau yar gida ce kenan.
Yar gida ce mana gaba ɗaya. Ka gane? To saboda haka yanda yanayin ɗinki yake a kamar wasu ƙasashe, gaskiya ba haka yake a Najeriya ba. Domin kaga nan mu nan musamman za ka zo kawo ɗinki ka ce gashi, a ɗau awonka, a ce ka dawo bayan sati ɗaya ko bayan kwana kaza. To amma za ka ga kamar wasu ƙasashen wasu al'adun ba haka ba ne ba. Ko ba haka ba ne ba? Zai ka ɗauka mu je inda muka fi wayo da ni da kai. Idan ka je Sudan, ai za ka ga yawanci su la ta'ajjal, me ake cewa, la ta'ajjal menene? Ah, yawwa, su haka suke yi.
Ma'ana kar ka jinkirta aikin yau zuwa gobe.
Aikin yau zuwa gobe. Yawancin telolin Sudan majority ba irin mu da muka je ba. Idan ka zo za ka yi wa telan kawai ina da jallabiya, sai ce to ka zo ranar Litinin. To ranar Litinin za ka zo da safe. Kana zuwa shi kuma zai iya ƙoƙari idan ka zo Litinin ɗin nan fa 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 za a yi a yi a yi a baka kayan ka zuwa yamma. Ya tafi. Ba su cika irin tara aiki da yawa ba. Sai dai yan kaɗan daga cikinsu. An ga an tara aiki sai dai kamar kamfani. Yawanci kamfani shine zai tara kaya iloda EY, amma su kawai za a kawo aiki. Idan ka kawo Musamman na zauna a Riyadh, na yi aiki a wani shagon wani ana ce mishi Ambaxen, a nan bayan Kulliyatul Salam ɗin nan, Peace College. To a nan wajen da na zauna, shi haka yake, idan ya zo ya tara aiki, aikin da za a yi yau shi za a karɓa. In ka zo sai ce ma ka je sai gobe ka dawo ko jibi. Wannan aikin za a iya ƙoƙari a yi, su kuma za su iya ƙoƙari su karɓa. In suka karɓa a sallame ka, sannan kuma wanda za su kawo gobe sai a zo da sassafe su ma a karɓa a yi, amma ba za a tara kaya ajiye ba, saboda ai shi tunaninsa ba mamaki idan ya tafi gobe ba zai dawo ba. Kaga mu kuma mu da irin wannan ɗin.
To kusan za mu barka ka huta a nan, mu kuma yi zuwa ga Malam Izuddin Sabon Musa. Malam Izuddin, Malam Aliyu Muhammad Usman ya taɓo gaba mai muhimmanci wadda kuma take tafi da wato wani ƙalubale da za mu iya cewa ana fuskantar shi a harkar ɗinki a Najeriya, ko in ce a yankunanmu. Idan ka duba wato da sana'ar ɗinki tana daga cikin sana'ar da za mu iya cewa ake kuka da ita matuƙa, watakila wajen rashin cika alkawari ko kuma rashin yin gaskiya a cikin aiki ko yaudara ko kaza ko kaza, irin wayannan abubuwan da ake jifan teloli da su. A galibi ma yanzu a wasu wuraren idan aka ce tela za a iya cewa kamar wani maƙaryaci ne ko mara alkawari.
Gaskiya ne da wannan.
Ban sani ba ko ka fahimce ni abun afuwa idan. To idan yanzu ga azumi yana gabatowa, za mu iya cewa wannan shi kansa shirin ya zo daidai da wato lokacinsa.
Gaskiya ne.
Ya kuke ganin irin wannan matsalar da teloli ke fuskanta, musamman a irin ɓangarorinmu na ƙasashen Hausa, wajen rashin alkawari da kuma yaudara da ake siffanta galibin maɗinkanmu da su?
Gaskiya ne. Eh to kamar yadda kake magana, ai duk sana'ar duniya daman dole akwai nagari, akwai gurɓatattu a ciki. Wannan haka yake. To teloli muna da yawa. Akwai telan da zai kasance zaka ɗauki kayanka zaka kai mishi, zaka biya shi hakkin sa kan ya maka aiki kuyi da shi lokaci kaza kake da buƙata. To bai zama lallai fa ka samu aikin nan ba a lokacin da kuka yi da shi, saboda ba shine a gaban shi, bai ɗauki sana'ar tashi da muhimmanci ba, ballantana kwastoman da ya kawo mishi aiki. Eh, akwai irin wannan, muna da yawa teloli. Akwai kuma wanda akwai tela
To amma wayanne suka fi yawa? Kamar na ga mutane suna yin kuka da teloli wani lokacin sai ka ce ma ko ba su da alheri.
A ni ba zan ce wannan ba. A ɓangare na ni zan iya cewa masu alkhairin sun fi masu sharrin yawa.
To watakila za mu karɓi waya sai masu kira watakila su tabbatar da wannan ikirari.
Shi ne, akwai wannan, akwai telan da aka same shi kuyi da shi kan cewa idan ya baka kai mishi kaya kana da buƙatar kaya ya kwana 2 zuwa 3 kaya kuyi da shi. To insha Allah kafin lokacin ma zai iya ma.
Abin da nake fahimta ne ɓangaren ka ba a samun matsalar Lokaci.
Da sauƙi dai.
Haka ne.
Da sauƙi.
Malam Aliyu Muhammad Usman, galibi harkar ɗinki yayin da ka faɗa yayi ce ko zamani, amma ni a nawa hasashen da kuma binciken da muka tattara kafin mu zo ga shi wannan shirin, mun lura cewa teloli ba sa ɗorewa, musamman a ƙasashen mu na Hausa. Za ka ga tela ya taso shagon shi a cike, ana haba-haba da shi da jama'a, amma kuma kafin ka ce kafin a kai ga wani lokaci sai kuma ya disashe kamar ba a yi shi ba ko ba a yi yayinsa a matsayin ƙwararren tela ba.
Gaskiya ne.
Sai dai wasu ne za su taso su wannan. Galibi wasu sukan kwatanta irin wannan matsalar da rashin alkawari ko wato rashin yin gaskiya a cikin aiki da sauransu. Ban sani ba ko kana lura da ita wannan matsala ta wato mai da harkar wato lalacewar harkar ɗinki musamman a wurin mutanenmu, da ana yi da kai lokaci guda kuma a zo ba a yi da kai. Menene matsalar? Sannan kuma ya ake kasancewa cikin irin wannan yanayi? Wataƙila hakan zai iya zamantowa wata mafita ga su kansu teloli.
Gaskiya ne abin da ka faɗa. Wato da yawa tambayoyin da kake yi, sai in ji wasu tambayoyin ce ina ma ni kai wa wannan tambayar, saboda
Saboda kafi ko ce saboda Ka zama wanda yake Na'am.
ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Wato a kafin mu koma kan wancan, ko da ke bari baka amsa wannan. Wato gaskiya sana'ar ɗinki tana tafiya da time ne.
Tana tafiya da Lokaci, na'am.
Lokaci. Lokaci. Kamar yanzu a misali, shi isa yana da kyau idan kana da yara ƙanana, duk lokacin da ke ɗinki kamar shi yanda ya taso a gidansu ana yi, ka gane ko?
Na'am.
To sai in akwai wani yaro sai ka taso, saboda me?
Wannan yaron da ya taso akwai jil nasa, me ake cewa jil?
Zamaninsa kenan.
Ita to zamaninsa da abokanansa da su taso.
Abokanansa su taso.
To idan suka taso, ba mamaki yanzu ni da kai a zamaninmu lokacin da muna da ba masara a kanmu, ba shinkafa, ba cefane, ba mamaki duk sati za mu yi ɗinki.
Haka ne.
To amma duk lokacin da aka ce nauyi ya hau kanka, ba mamaki in ka tsira da na sallah ma ko na ɗan wani ɗan biki da za a ɗaura aure ya ishe ka.
Gaskiya.
Amma shi kuma matashi wanda yake ya ɗan taso haka, ba mamaki ɗinkunan ne kawai gabansa zai dinga yayi yau gobe wannan anko ya fito yayi da sauransu dai. To za ga yana da lokacin da zai wannan ɗinkunan nan da dama, ba kamar yadda wancan shi sai wani lokaci lokaci zan yi ba. Sannan kuma maganar da ka faɗa wacce ta wuce, wacce kai wa ɗan uwana tambaya a kanta.
Haka ne.
Gaskiya fi sabilillahi, wato sana'a hannu tana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma komai ka sani yana da ijabiyat, yana da me? Salbiyat.
Wannan yana da alfanu.
Yana da kuma rashin alfanu. Hatta shi kansa wannan cika alƙawarin da kake gani kake magana kana cewa wasu suna cika alƙawari, wasu ba su cika alƙawari. To in dai harkar ɗinki ne, to shi ma akwai wanda yana da amfani, wani kuma ba shi da amfani.
Haka ne.
So abin da nake so na jawo ka shine, yanzu a misali, idan aka ce mutanen Najeriya ko kuma mutanen Kano mutum 500 ne.
Haka ne.
Aƙalla telolin cikin su za su kai 250?
To,
Ba za su kai ba.
Su kai ma 100.
Aƙalla ka min ƙiyasi za su kai nawa misali?
25 haka.
25 a cikin 500. To ka kaddara a ce 25 za su ware nan, sannan 475 za su ware nan. Sai wa'annan su ɗau dutse su jefi wa'annan, wa'annan ma su ɗauki dutse su jefi wa'annan, su wa za a fi jifa?
A 20 za a jefa.
In aka tashi dutsen ma sai ya binne su.
Ƙwarai da gaske.
To ka ɗauka haka misalin da yamma haka harkar tela take. Yanzu a misali, afwan, Afwan.
Amma a wani hanzari ba gudu ba. A bari in kai ka. Saboda kada ya zama da cewa an sauka kan wannan gabar ba wannan ba. Ka san galibi mu musamman mutumin da yake kamar Malam Bahaushe yana ƙoƙarin samu a kan shi mafita ne akan laifinsa. Ba ƙoƙari nake da kama teloli da laifi ba.
Eh, ba mamaki sun ma laifin ne shi sake
To ai ni ba tela ne, na yi ɗinki, na yi
Eh, amma ka hijira.
Na yi harkar ɗinki ba laifi. Galibi su wa'annan wato kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗa, in dambu yayi yawa baya jin mai. To amma akwai wani mai wa'azin barkwanci za a ce ne ko mene ya ce a kwara masa, a buɗe kan durowar.
Eh, a zuba masa ba.
Eh, galibi za a iya, wasu sukan ce haɗama ce da kuma wato rashin kiyaye doka yake jefa su matasa zuwa wannan. Kusan maganar ka da kai ta ƙarshe ƙarshe kafin mu kai ga wannan tambayar ga wato shi Malam Izuddin, ka nuna yadda wato mutanen ƙasar Sudan, telolin ƙasar Sudan suke kiyaye alkawari da ƙoƙarin saita wato sana'arsu ta yadda ba za su yi haɗama ba.
Su ma ba gaba ɗaya bane ba.
Sai sun gama aikin yau kafin su shiga aikin gobe ko su karɓi aikin gobe. Shin baka ganin wannan uzurin da kake ƙoƙarin kawo ba zai zama hanzari ba?
Ni wannan ban ɗauke shi haɗama ba. Abin da ɗauke shi shine rashin tsari na su telolin. Amma na so a ce ka bani na rore ma wancan magana
To, bismillah, bismillah.
Yanzu a misali, kinda muka ware teloli guda 25, sannan kuma aka ɗauka wa'annan masu ɗinki ne mutum 425. Ko bal ce aka ware, ka san cewa su za a ci galaba.
Haka ne.
To yanzu tela, a matsayina na tela, na sa mutum 70 a gabana. A cikin mutum 70 ɗin nan, kana jin dukkan su 70 ɗin nan kowanne ne idan ya tashi ya kawo min ɗinki in cika masa alƙawari ya ɗauki hakki na 100% ya bani? Ba zai yiwu ba. To ka ɗauka su 70 ɗin nan, ni kaɗai a ciki sai mutum 45 suka kawo min ɗinki, na yi musu yanda ya kamata. Amma daga cikinsu mutum 20 hakki na ba su bani ba. Sai na ja baki na sai na shiru. Kaga wa'incan 40 ɗin na sallame su lafiya lau, amma ina bin wasu hakkinsu. Ba zan zo in je wannan majalisa ko in je wannan wajen in je in ce ai wane bai kyauta min ba, na masa ɗinki ya hana ni, wane bai kyauta ba ya cinye min kuɗi na, ba zan iya ba har in wadatar da wannan mutum 40 ɗin nan.
Gaskiya ne.
To amma a cikin wannan 70 ɗin nan, 40 ɗin nan sun tafi safi na sallame su, sai mutum 10 sai su zo su kuma sai mu ta taɓurza da su, ya zama na cewa ban cika masa alƙawari ba. Iya mutum 10 nan kana jin idan za su je su rabu a cikin wani majalisar su ce ai wani bai kyauta min ba, ya mun rashin kirki, na mai ɗinki ya ƙi, kana za su isar da saƙon nan kuma za su isar da saƙon nan?
A za su ƙwarai da gaske.
Ka kai kaɗai ba za ka isar da wancan saƙon ba. To saboda haka Tela za ka same shi yana iya ƙoƙarinsa, kuma ko kai kanka nema a misali ka kawo ɗinki sau 10, wata rana sai a samu akasi sau ɗaya ɓata ma zuciya kai ta ji ba daɗi. 10 nan da nema ba za ka iya zuwa ka ai wani mutumin kirki ne na ma ɗinki kala 10 sau 10 bai mun wannan ba.
Amma ka ce ka zama lauya tela.
Ba lauya ba ne, zance ne na gaskiya. Wannan shine ka'ida abubuwan da suke faruwa kenan. Amma ana samun, ina zuwa, ana samun teloli wanda suke ɓata gari, wanda za ka ga ka ba su aikin ba su damu su yi ba, ba su ɗauki abin sana'a ba. To wannan shi kansa wanda ya ba ɗinkin shi ma yana da laifi, domin me? Ai idan ya duba tela shi ba serious ba ne akan aikinsa, bai kamata ya ɗauki dukiyarsa je kai masa ba.
To kuma sai aka yi rashin sa'a galibi su mutane sukan yi kuka da irin wannan sana'a. Amma dai kafin mu tafi ga tambayar shi Malam Izuddin, a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani muna tattaunawa ne kai tsaye a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa, inda muke kuma wato gabatar da wato wannan tattaunawa game da wato sana'ar ɗinki. Za mu iya karɓar kiran ku domin jin ra'ayinku game da ita wannan tattaunawa da muke yi game da sana'ar ɗinki. Shin ya kake ganin harkar ɗinki? Salamu alaikum, kamar kira ya shigo. Salamu alaikum. To ina ganin da ɗan saura. Malam Izuddin, ban sani ba ko kai ma ƙarfafa harkar tela za ka yi. Da na san Malam Aliyu Muhammad Usman zai ba wa teloli kariya haka, da na kawo wani wanda zai zama wato abokin hamayya gare shi. Amma idan muka ƙara dawowa, to ga kira shi. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, na lafiya lau. Ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka saboda mu ji
Alhaji Bukar ne daga Maiduguri a Damboro.
A cikakken wane ne yake kira?
Alhaji Bukar ne daga Maiduguri.
To masha Allah, Alhaji, muna jin ka kai tsaye, ga ka ga bakin.
Kuna program akan lamarin teloli. A tabbas a maganar zahiri, maganar malam gaskiya ne. Tela kan akasari in kaga bai cika maka alkawari ba, to mutane ma su ma da laifinsu.
Haka ne. Na'am. Wato kenan kana so ka tabbatar da cewa, kana so ka tabbatar da maganar Malam Aliyu Muhammad cewa mutane su ne ba sa kyautata ma teloli kenan.
A maganar gaskiya kenan, don ni kaina na sana'ar tela kusan shekara 25 wallahi.
Kana ɗinki?
Ban taɓa saba wa mutane alkawarin su ba. Duk wanda ya ji magana da nake maka, alkawari da na musu, kowa za su iya kira su gaya maka haka, ni ban taɓa saba mutum alkawari ba, amma mutane akasari ba sa biyan kuɗin mu. In muka yi aiki sai ga mutum ba zai zo ɗauki kayan ba, kai kuma kuɗi ka sa kai aikin.
Haka ne.
To sai ka ga mutum ba zai ɗauki kuɗin ba, zai barka yana wani abinsa daban hakan nan, sai ran da bikinsa ya tashi sai zai ce maka to yana buƙatar kayan. Sannan zai ba kuɗin wannan ma a haka sai ya baka rabi. Ya ce maka ga rabin kuɗin da a yi haƙuri, rabi zai kawo daga baya a masa afuwa kaza kaza, kaga kai kuma kuɗi ka sa kai wannan aikin.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To shine wallahi matsalar, shine akasari laifi kan maganar zahiri yana kan kwastomomi, kar a yi kuka da teloli.
To yanzu irin wannan hanyar da ake bi ta ci gaba wanda zaka sai ka biya kuɗi ma za a baka tikiti, amma alkawari da sauransu, shin kuna da wannan ci gaban?
Yanzu abin da ya zo na zamani, amma wani lokacin kaga to mutum ne da kake jin kunyarsa, in ya zo ya ce maka lalle lalle fa za a yi kayan, a fasa kayan, kaga kana jin nauyinsa, kana jin kunya, dole kai ka bashi.
Haka ne, to muna fatan Allah ya gyara.
Kuma wallahi sai to in kai wasa gobe sai ya sake canza kwastoma ma, kai din ma ya barka.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
To gaskiya magana malam ya faɗi gaskiya, dan na shekara 25 a
Wato kusan shekarar ku ɗaya kenan kuna a harkar sana'ar ɗinki kenan.
A gaishe su, mun gode da ƙoƙarin su.
Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa. Muna fatan kuma mutane sun ji wannan kira na teloli, ganin cewa ana tauye musu haƙƙinsu kuma ba a cika musu alkawari su ma wajen biyan kuɗi ko kuma wajen biyan kuɗin aiki yadda ya kamata. Malam Aliyu, ba zan ce na goyi bayan ka ba, amma har yau tare da cewa saboda shekara 10 da barin sana'ata ta ɗinki, amma akwai wayanda nake bi bashi.
To ai shi ne na gaya maka saƙon ne, su teloli ba su dai wanda za su isar da saƙo zuwa wajen mutane kan cewa ai ba kima ma. Yanzu kai in ba yi ma ɗinkin ba za ka iya nuna ɓacin ranka har wani ya gane ba yi ma ba. Amma tela sai dai daga shi sai matar shi za su yi ta jin haushi. Yanzu ka ga for example akwai mutumin da yake ina ɗinkin jallabiyoyi kamar irin na Sudan, Saudiya, irin su Dubai ina ɗinkawa. Wallahi akwai mutumin da ya kira na, kana ina? Ina waje kaza.
To ga wani kiran ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Kana tare da Fatima Abba Ibrahim ne daga Maiduguri.
To Malama Fatima Abba Ibrahim, ina ganin mun yi sa'ar Maiduguri yau. Bismillah. Ga ki ga bakinmu cikin shirin Dandalin Matasa. Na'am, Malama Fatima.
Ina sauraron ka.
Na'am, kina da wani ƙarin bayani ko kuma tambaya game da maudu'in da muke tattaunawa na kan sana'ar ɗinki?
Eh, gaskiya ina da shi. Magana Allah, teloli suna da matsala sosai. Ni ma tela ce kuma ina sana'ar ɗinki.
To ke kina goyon bayan cewa teloli ba su da gaskiya kenan kuma ba su da amana yadda wasu ke kwatanta su?
Eh, mu in teloli muna da matsala saboda idan aka kawo mana ɗinki wani lokacin muna da ɗan rashin cika alkawari, sai dai su ma waɗanda suke kawo mana ɗinkin sai a su dinga dubawa cewa yanzu yanayin yadda rayuwar yake tafiya, kuɗin kayan abubuwa sun tashi.
To yanzu ke Malama Fatima, a wannan kakar azumi da take gabato mu, watakila ɗinki sun fara zuwa gare ki, sun fara miki yawa. Shin akwai wani tanadi da kika yi wajen ganin cewa kin fita kuma kin fitar da 'yan uwanki wanda za su kawo miki ɗinki, ma'ana kin cika musu alkawari, su ma sun cika miki alkawari?
Eh, akwai tanadi da na yi. Duk telan da ya kawo min ɗinki, wanda ya kawo, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga ban saba mai ba kuma ban ɓata mai rai ba, don darajar azumin watan Ramadana.
To amin, muna fatan Allah ya sa alkawarin ya zamanto cewa ya cika. Amma wani kira zaki ga 'yan uwanki mata da suke ita wannan harka, da suka riƙe wannan sana'a ta ɗinki, ma'ana a matsayin harkar neman abincinsu, wani kira zaki gare su?
Ina kiran 'yan uwana mata da maza su san cewa ita sana'a ba abin wasa ba ce, kuma duk abin da kai gaskiya a kai, Allah zai taimake ka.
Haka ne.
Saboda mu teloli kawai an ɗauka tela shi ba shi da alkawari, amma idan muka gyara Allah zai taimake mu.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai Malama Fatima, muna kuma fatan Allah ya karo arziki da buɗi da kwastomomi. To Malam Aliyu Muhammad, duk da cewa lokaci na hararo mu, kuma na ga Malam Izuddin Sabo Musa da kusan wata jaka, ban sani ba ko ya kawo mun tsarabar sutura ne ko kuma dai wani abu dai zai nuna mutane, ban sani ba. Amma kafin da koma gare shi, galibi harkar ɗinki kamar yadda muka ambata tana zama yayi ne. Yau ana yi da kai, gobe ba a yi da kai, kuma kai ma ka tabbatar da haka. Har kana ba da shawarar cewa kamata ya yi misali idan kana da ƙanne ko yaya ka rene su domin su ma su shiga cikin zamanin, watakila a lokacin da ba yi da kai su ana yi da su. Shin babu wata hanya baya da ka reni naka wadda kake ganin cewa kamata a sabunta ta, ta inda kai ya kamata ka dinga tafiya da zamani, zamani ya dinga riskakka a matsayinka na tela, ba ya zama na cewa da zamanin ka ya wuce ba shi kenan kuma sai dai wasu su zo?
To gaskiya, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kai mun. Wato ita sana'ar ɗinki wata irin sana'a ce wacce take da lokaci. Yawanci galibi idan ka tara teloli guda kamar a misali 20, za ka ga 15 daga ciki ko 18 daga ciki so suke su yi sana'a ne zuwa wani lokaci su ajiye ta su kama wani abu su yi su rabu da ita lafiya. Ba kowa ne yake so ya girma ya manyanta ya kai wani lokaci yana ɗinki ba, saboda aba ce take buƙatar ido da sauri da nishaɗi dai a jiki da sauransu. Saboda haka in ka kai wasu shekaru za ka kai kanka ƙarshen da aka baka zare ka sa a allura ma za ka ɗau wani lokaci baka sa ba saboda ƙarfin idon ka ya ragu da sauran
To amma Malam Izuddin, galibi ƙasashen da aka ci gaba za ka tarar wato waɗanda ma suke zana dressing, wanda suke zana yanayin ɗinkin da za a yi da waye, kamar ma'aikatu ne masu girma, masu zane daban, masu ɗinki daban, kuma da yanayin kayayyaki na zamani. Ku a Najeriya da ma yankin Afirka, shin ba kwa tunanin ganin cewa kun bi sahun wayancan ƙasashe da suka ci gaba don ganin cewa kuma harkar ta zamanto kamar kamfani ko zamani, duk da na ga kamar akwai manya-manyan irin wannan wurare yanzu? Shin ana yin irin wannan kuma kuna tunanin abin ya ci gaba tafiya haka a matsayin kamfanin da za a dinga yi da kai, ba ya zama na cewa zamani da ya tafi kuma shikenan kai ma ka tafi ba?
Alhamdulillah. To ai dama kamata ya duk sana'a duniya, duk ma wani abu da kake na rayuwar duniya, Idan yau an yi shi, gobe ana tafiya ne, zamani yana tafiya, kana modernizing ɗin abubuwa. Kamar maganar da kake, ƙasashen waje sun ci gaba sun yi, mu a hankali abin yana zuwa. Ana samun ci gaban sosai. In ka cire shekaru 10 baya haka da suka wuce ka hada da yanzu, an samu ci gaba fiye da yadda kake tunani a saugar sana'ar ɗinki. Tunda muna da kamfanoni wanda zaka ga yanzu za a zuba kayan aiki ne, za a zuba kekuna. Mai wajen zai zama wani ma bai ma iya ɗinkin ba gabaki ɗaya, zai ɗauki yara ne ya buɗe shago ya zuba musu kayan aiki su dinga mishi aiki yana biyan su. To kaga wannan ma babban ci gaba ne. A hankali muna sa ran zuwa nan da wani lokaci za a samu ci gaban ninkin ba ninkin na yanzu.
To Malam Aliyu Muhammad Usman, bayanin shi dan uwa Malam Izuddin, cikin dakika ɗaya za mu iya cewa yankin kudancin ƙasar Najeriya su kusan sun ci gaba, suna da kamfanonuwa da sauransu. Amma 'yan wasu yankunan daga Najeriya misali suna kukan, misali wasu za su ce ko wuta ce kaza ko yani akwai wasu abubuwa da ake ɗaukan sa matsayin ƙalubale. A ganin ka wannan abun ƙalubale ne? Idan ƙalubale ne, ya za a gyara? In kuma ba ƙalubale ba ne ba, ya ya kamata a ce mutane su riƙe harkar? Cikin dakika ɗaya mu rufe da wannan.
To da Allah, abu guda biyu. Abu na farko, shi wannan tambayar da kai. Kafin na zo ita, ya haƙuri. Kamar maganar da malam ya yi a baya, dan Allah sauri a muna cikin lokaci. Duk tela za ka same shi dama tare yake bai cika 10 ba. Ba wanda zai ce zai yi ɗinki wai tun da ya fara kai tsaye a ce wai bai taɓa saba wani alƙawari ba. Ana samu akwai rashin lafiya, akwai waye, ya kamata a dinga taiwa uzuri irin wannan abubuwan, dole za ka saba. Wata rana kai daidai, wata rana kai ba daidai ba. Sannan kuma maganar me ka faɗa, ci gaba ko mene?
Ci gaba musamman wasu yankunan.
Yawa, abin da yake damu mu, na tana tambayar. Matsalar mu guda ɗaya ce. Allah iyaye mana ita. Shine rashin amana.
Haka ne.
Mutum zaka samu mutum yana da arziki, ya zo ya kama waje babba, ya zuba teloli manya-manya, kekunan ɗinki manya-manya, amma sai a rasa wanda zai yi jagorancin wannan wajen nan. Ba akwai wajen ɗinki irin su, ba sani ba kawai sana su ƙaura matar su waye da aka buɗe. Za ga wanda aka ba jagoran wajen cin wajen, maimakon ya tsaya ya yi abin da ya dace saboda su zo su amfana su tafi su, a'a, sai ya zo sai ya sa rashin gaskiya akan harkar. Da ƙarshe ga wajen ya rushe. Wannan abin shine kusan wanda yake hana mu gaskiya kafa irin wannan kamfanonin a samu ci gaba. Amma bayan wannan babu wani abu, tunda sana'a nan an iya, kuma akwai telolin, akwai kekuna, akwai masu kuɗi da su isa dukiyoyinsu akan wannan abu. Amma aka buɗe daga shekara 1, shekara 2, in dai ba an samu jajirtacce ba, sai ga wajen ya lalace. Kuma ba wani abu ne ba, rashin shugabanci wanda zai ci ya riƙe wajen da amana, ya riƙe shi wajen ya haɓaka.
Wato dai idan mun dawo kenan, telolin sa da matsala
watakila. Ai wannan ba ana gaya maka wai teloli ba ne ba, a jagoranci.
To ai su ne suke jagoranci.
To ai mutum ɗaya ne yake wannan, su wannan aiki kawai za a ba su. Wannan su ɗinki, ai suna ɗinkin, aka kawo ɗinkin za su yi, to amma wajen da za a yi tasrifi ne wajen wanda za a
Muna fatan in Allah da za ku yi ƙoƙari wajen ci gaba da wayar da musamman 'yan uwa teloli wajen ganin cewa sun fahimci kurakuransu da matsalolinsu, sannan kuma sun cire haɗama da san rai, cika alkawari, amana wajen ganin cewa
Kada ya cewa tela yana da haɗama, ba haɗama za ka ce ba. Ai ba ai tela ba haɗama.
Muna ba da afuwa idan ya zama da kalmar ta yi kauri da yawa, amma insha Allah ta'ala za mu so mu ƙara samun dama domin ƙara ci gaba da tattaunawa kan ita wannan sana'ar a nan gaba insha Allah.
Babu kuma insha Allah. Mu duk lokacin da kuka neme mu insha Allah
muna godiya ƙwarai da wannan dama da aka bamu, Malam Aliyu Muhammad Usman da kuma Malam Izzuddin Sabo Musa. Masu kallon mu da sauraron mu, mun kasance tare da ku tsawon awa ɗaya a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa, inda muka tattauna da wayannan manya-manyan baki, wato Malam Aliyu Muhammad Usman da kuma Malam Izzuddin Sabon Musa, wanda Malam Izzuddin Sabon Musa ya zo mana da tsaraba amma ba kai ga buɗe ta kuma a lokaci ya mana halin nasa. A madadin wannan tasha ta Africa TV 3 da lokacin yan uwa da suka taimaka wajen iso wannan shiri a gare ku, musamman Malam Rabiu Musa da kuma dan uwa Malam Mustapha Tage da ragowar kuma waɗanda ke taimaka wajen isowar wannan shiri gare ku, ni da na jagoranci wannan shiri Muhammad Salih Harun nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan za mu kasance tare da ku a wani shirin insha Allah. Assalamu alaikum.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.